Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Sufyan qala sami'tu Jabiran yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul inna bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufr tarka as-salat. An karbo daga Abi Sufyan qal yace sami'tu Jabiran yaqul, na Jabir yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaqul yana cewa inna bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufr tarka as-salat. Lallai abin da ya bambanta tsakanin mutum da shirka da kafirci shine gafala da sallah ko kuma barin sallah. Saboda haka yan uwa musulmai, ba iya barin sallah ba, iya wasa da sallah yana jawo wa bawa azaba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Waɗannan suna sallar kuma suna wasa da ita, saboda haka azaba ta tabbata a gare su. Saboda haka yan uwa musulmai, duk rintsi, duk wuya, duk zafi, duk sanyi, duk talauci, duk arziki, kada ka sake ka yi wasa da sallah, balantana har ka kai ga barinta, balantana har ka kai ga barinta. Wasa da ita ma kada ka sake kai. Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Wasa da sallah ma kada ka sake kai. Akwai hadisin da zamu zo nan ba da daɗewa ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi a ɓangaren ayyuka ya ce sallah. Wa in salahat, idan sallah ta gyara, sallah ta zo da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad aflaha wa anja, bawa ya rabauta, bawa ya dace. Idan kuma sallah ta zo akasin haka, Ubangiji Allah ya kiyaye, bawa ya taɓi, bawa ya shiga uku. Ubangiji Allah ya tsare mu. Saboda haka yan uwa musulmai, duk rantsi, duk wuya, duk zafi, duk talauci, a kowanne irin yanayi kake, kada ka sake ka yi wasa da sallah, ballantana har ka kai ga barinta.